Na 12.
Rabi Salat, na gajiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على ألا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله
غفور رحيم. يا أيها النبي, يا كي ونن النبي، النبي Muhammad sallallahu alaihi wasallama, idza ja'aka almu'minatu, idan mutanen Makka, matan mushrikan Larabawa, ana ce musu muminai ne a nan saboda niyyatun muminin khairun min amali, niyyar mumini ta fi ma da ya aikata masa. Sun balle wa sauran kafiran Maka, sun togun manzan Allah da aka yi sulhun Hudaybiya, da aka zo aka yi fatahul Makata, sai suka rinka guduwa suna ɓuya suna zuwa gun Annabi suna cewa mu mun bar waɗancan kafiran mun to wajen ka. Sai Allah ce to samu su doka, tunda su mushrikai sai ga wancan mushrikin matarsa tana kula wancan mushrikin. To shi kuma tsarin addinin Musulunci ba haka bane. Yace idan waɗancan masu imanin za su ga imani kenan, amma kan su karɓi imanin Allah ya kiran su muminai. Idan waɗancan matan muminai na mushrikai sun zo akan su yi mubaya'a da kai akan ba za su yi shirka da Allah da wani abu ba, kuma to ga dokar da aka sa musu: matan mushrikai ɓarayi ne, su ne mazajen sata. Mu ko matan mu an haramta matarka ta yi ma sata, in ma ta ɗauka za ta biya ka. To su ko dama ƙa'idar su ma sata ce. Mu kaga yanzu matan ba sata suke ba, sai dai su bibiyi kuɗin, su bibiyi nawa ne da kai a cikin ajihu. Kai kuma ka rinka dannewa, ba ka so a gani, ka gane ai. Tana so ta gane nawa ne a jihun mijina, shi kuma ya sani dama yana dannewa, ba zai bari ta gani ba. To wata mai wato mai nace, sai ka ajiye ka tafi ban ɗaki wanka, ta yi sauri ta ɗauko wanda gada ta ruwa. Eh, wai ta san nawa ne ne, ita in ta san nawa ne shikenan, ba a taɓa ba, barin su za ta yi haka. Ta dai gane da ka fito sai ta fara cewa an sai kaza, ta kawo matsaloli kansu.
To kuma kana ban da kuɗi, ita kuma nan ta san da kuɗi. Kai kana babu, ita kuma ta san da akwai. To ka ji yadda ake yi. To su ko can kai ɗaya ma suke satar. Shi ne Allah ce in sun zo su yi ma mubaya'a akan ba za su yi shirka da Allah da wani abu ba, to ka ce to ba sata.
Na'am.
Kaga ɗaya, wala zanina, ba zina, ba aboki a musulunci. Ki auri wancan kuma ki ce wancan wai abokin ki ne. Ka san zuwa ka suke yi. To shi musulunci ba ruwansa da wannan. Kar ki zo da wannan ma maganar. Shi yasa Allah ce to gaya musu ba zina. Kuma wala yaqtulna auladuhunna, kar su rinka kashe 'ya'yansu kai tsaye. Idan mutum yana so tun farko baya so matarsa ta ciki, to ɗau matakin kar ta ciki. Amma idan ta ciki, wannan ɗaya wata 4 ko ya tafi 5, to haramun ne a ce za a je a haɗa kai da ko likita ko wani a ba da magani a sha don a zub da wannan ɗan. Babu kyau. Tun farko ka a yi. Annabi ya faɗi azalo a cikin hadisai yayi. Ya ce in baka so kai ciki, hanya biyu aka bayar. In matarka ta yi al'ada yanzu, to kar ka kula ta in ta wankin al'adan ma na ta yi tsarki, sai ta kwana 14. Bakin mahaifa yana juyawa a hankali, yana gama juya rif sai ya rufe. To duk abin da za ku yi da ita har zuwa ta koma wani tsarkin ba za ta yi ciki ba. Amma tana yin tsarki ka abin nan, to sai abin nan ya samu. To haka ne ko? To haka ne ai. Kaga nan annabi ya baka magani. Magani ya ba kai, kuma in za ka yi wannan tsarin kaga sai kai. To kaga ɗaya kenan.
Na'am.
Na biyu kuma akwai Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Akwai azalo.
Na'am.
Shi kuma azalin ne baya yi wata daɗi. An gane? Shi ne kai jima'i da matarka ta sunna. Sai ka kawo za ka zuba abin sai ka zare takaf zuba a ƙasa. Zai yi? To ka ji biyu, wannan su ne hanyar da ba a samun ciki. To ka ga ba haka ba. To yanzu kuma zamani ya zo.
Na'am.
Idan mace tana da ɗa bata yaye shi ba, gaskiya dama kamata a sai ta yi tsari don renon wannan ɗan, tunda addinin musulunci ya kawo a azalo. Amma in ba a samu cikin ya fara girma ba, in ya fara girma kawai shi kenan a bar shi Allah ya raya shi.
Na'am.
Duk wanne zubu da wannan ɗan bayan ya fara girma a ciki, to Allah subhanahu wa ta'ala ran alkiyama zai kirawo ka kai da ka zub da cikin, da wannan isa ka zub da cikin, da ita matar da ta yadda aka zub da cikin in ta yadda. Amma in ba ta so, tana ganin kai mata karfa karfa ne dole, to ba ruwanta, ka tilasta mata. Tilasta ba ta daga cikin dokokin addinin musulunci. An gane?
Na'am.
To kaga wannan su ne hanyoyi kawai. Sannan kuma akwai kuma magani na Hausa wanda in za ka yi shi, shi ma mace ba ta yin ciki.
Na'am. Na'am.
Amma an gane ko?
Na'am.
Sai mata aure ce za ta yi. In ba mata aure ba ce kika je kika yi ma ba zai miki aiki ba.
Na'am.
Sai mata aure kawai.
Ƙara lafiya.
To ai gaskiya ne, kan mutum ya ɗau zunubi da yawa.
Gaskiya.
An gane? Matar da ba ta so ta ciki hanya biyu ce. Na farko, ta samu ƙumbar shaho. Da ta je kasuwa ta ce ƙumbar shaho, ‘yan masu gani za su ce gashi.
Na'am.
Sai ta samu hankaka. Wannan hankakan bai ka san bai taɓa ɗan kansa ba, bai taɓa ƙwai ba. Hankakan nan da kake ganin sa, algurab ko?
Na'am.
Sai dai ya je ya ɗauko ƙwan wani ya kai shi ƙasa ya ƙyanƙyashe hankaka ya tashi.
Na'am.
To ka ji tsarin. To sai ta sami fiffiken hankakan sai a zazzara. Sai ta je ta siyo shi, dama gashi nan ana siyarwa. Sai a da ƙumbar shahon nan sai a tufka. Sai ta kambu ta sa a nan, har abada ba za ta ciki ba sai ta cire. Ɗaya kenan. To akwai na sha shi kuma. Amma ba na ce ba zai mata aure. Wacce ba mata aure ba samu za ta yi.
Ƙara lafiya.
To ai wannan taimako ne ko? Saboda muna da masu shayarwa, wani yana shayarwa sai ka ga ga ɗan bai ya yi wani ya gwalgwal kuma a ce an samu ciki. Ɗan ai ta fama da shi, ƙarshe wani ma mutuwa yake ba.
Gaskiya.
Kaga ba abin nan ba da sauransu. Saboda haka sai a sami ‘ya'yan ɓeru 'Ya'yan ɓeru da ka je gun ɗan masu ganye, ka ce da Allah abin 'ya'yan ɓeru, za a ce gashi. An gane ko?
Na.
Idan ka samu 'ya'yan ɓeru, sai ka sami sassaƙen gawo kaɗan da sassaƙen, an gane, kuka wannan ta miya, sassaƙenta gawo, sassaƙen kuka, 'ya'yan ɓeru, sai a dake su, a dake su, a dake su, amma 'ya'yan ɓerun a sa kaɗan. Idan ya yawa sai ta kai ma matar ba za ta ciki ba a lokacin da ake so ta ciki. Kaga kuma matsala ta zo. Kaɗan ake sa 'ya'yan ɓerun, za a gan shi in ka buɗe ɗaya ya fi 1000 a ciki. To sai fari tas kamar nan za ka gan shi.
Na.
To sai a ɗan ɗebi kaɗan, sassaƙen kuka, sassaƙen ga 'ya'yan ɓerun nan, an gane ai, da sassaƙen me na ce ne, gawo ko irin mai 'ya'yan nan, yawwa.
Na.
To sai a haɗa waɗannan guda uku, in aka dake sai a tankaɗe, ta tankaɗe ita mace, sai ta sami, an san ƙwai ai, ƙwai wannan ƙwai na kaza, sai ta samu kamar ƙwai guda huɗu, sai ta fasa, sai ta samu manja, ba man kuli ba, manja, sai ta ɗan zuba, ta kaɗa, ta kaɗa shi a ciki, sai ta ɗebo wannan sassaƙen gawo, sassaƙen kuka, ‘ya'yan biyar nan da ta sai ta danƙo cikin cokalin na cin abinci, sai a zuba, ta kaɗa, ta kaɗa, sai ta zuba wannan manjan a kasko irin dai tuya waina, sai ta toya wainarta guda biyu, sai ta ci.
Na. Na. Na.
Idan ta ci, sai ta samu nono ta ɗan danƙi wannan dai haɗin, ta zuba ta sha. Kullum haka za ta yi kwana 3. To kar ta fice kwana 3. In ta yi kwana 3 nan, Allah da ko yau ta yi haila ta gama, mijinta isa da ita ba za ta yi ciki ba. To kaga an taimaka ɗan da ake so a taimaka masa. Haka ne ko?
Na.
To Allah samu dace.
Amin shi.
Yawwa.
Ƙara lafiya.
Amin. An gane, Allah ya ce ka gaya musu ko ba za su kashe 'ya'yansu ba, dan su yanda suke mafi yawa idan ɗa ya fito ga wani, sai in mace ce suke reno. An gane?
Na.
Ga kuma ciki sun samu, sai su yi ƙoƙari wannan matar su kashe ta. Sai Allah ce gaya musu mu ba wannan. In sun shiga addini, abin da addini ya tsara shi za su yi, ba abin da ra'ayin su ba su ba. Addini ba ra'ayi ba ne.
Na'am.
Saboda haka to wala zina, kasu zina, kar su kashe 'ya'yansu. Wala tina bi buhtanin yaftarunahu baina aydihinna, kuma kar su zo da ƙirƙirar ƙarya. Zan je unguwa nan ko da wani suka alƙawari, haka suke yi, tunda Allah ya san sirrin su, bayinsa ne. Ita to kar su ƙirƙiro ƙarya su dangana ta da wata unguwar da ba nan za su je ba, sai sun fita kuma zai su yi fasikanci, matan aure ne, sannan su dawo, ko sun yi ciki dai naka ne. To sai Allah ya ce to kar su yi wannan, su ƙirƙiro wannan abun su dangana shi da addini. An gane?
Na.
Saboda haka Allah ya ce kar kuma su fita da ƙafarsu. Dama wato mata da suna da gane abu huɗu mace za ta yi ta tafi aljanna.
Na.
Abu huɗu rak. Na farko, ta yi sallah guda biyar, ce ne ɗaya. Ta yi azumin Ramadan in ya zo. An gane? In tana da kuɗi, ta yi aikin haji.
Na.
Na huɗu, ta bi mijinta daidai gwargwadon yadda addini ya ce mata. To wallahi in ta wannan, annabi ya ce ku gaya mata na lamace mata aljanna. Kaga aikin ba wahala, biyu ne ma akan ta kawai. Sallah, a to akwai azumi, amma wancan hajin ba sai da abubuwa ba, sai da abubuwa, da abubuwa za a yi, sai bin mijin kawai.
Na.
Dama abun mijin a nan ake yin ta. Na taɓa gaya muku, mace ce annabi tara sabai, ku gaya matanku ba ɗaga murya a waje. An gane?
Na.
Idan kuma suna gida, sallah ma da suke yi, Allah sa ya ce inda ake, annabi sa ce inda ake sallah karatun a fili, su mata su a ɓoye. Sai na Umar ya shige ta bayan wani gida, sai ji matar tana cewa alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Sai zo ce ya rasulullahi, wallahi mataccen gidan ɗaga murya take ana ji. Sai annabi ce yayi Umar. Da aka taru haka, sai annabi ce da matan sahabbai, ku gaya matan ku Su daina ɗaga muryarsu wani na waje yana ji. Sallan ma da za su yi gun da ake karatu a fili su yi a zuciya. Karewa kenan fa.
Na.
To wannan kenan. Kar su fita unguwa suna magana da junansu mace da mace, haramun ne. Dan wani zai girma ya ji muryarki. An hana ki ma sallah ki ɗaga murya, ya kuma hira akan hanya. Kuma annabi ce a ƙarfafe su da sa hijabi. In ba za ki sa hijabi ba, ki sa zanen da zai lulluɓe miki jiki gaba ɗaya. An gane? Kar ku fita ba izinin mazajenku.
Na.
Ko da menene ya faru sai da izini. Ba leƙe, ba sata fita unguwa. Kuma sata fita unguwa kala biyu ce. Kika ce da mijinki nan zan je gidan yata.
Na.
Kina zuwa gidan ga gidan babanki. To haram ne ki shiga wannan gidan baban naki. Ba ruwanki da sunan kika tambaya nan aka baki. To yanzu wata ta fita unguwa ɗaya sai ta je gida sama da uku. Kuma shi bai shina ba. Kuma wannan abu akwai mala'iku kina tafiya suna rubuta miki. Tunda ke mu'mina ce. Annabi ya ce a duniya sujunun mu'min wa jannatun, haka ya ce duniya kurkukun mu'min. Wai duk inda za shi Allah ya sa man matakan tsaro, kai ya tunanin haka yake barkatai, a'a, duk inda ka motsa akwai mala'ikan da yake rubuta ma rayuwarka.
Na.
To kaga tunda haka wannan ne, saboda an samu doka dole ka kiyaye. An taɓa gaya muku sai wani matarsa ga gidansa ga gidan babanta kusa da kusa ba.
Na.
Izo ce ke manzo Allah ce kar ku daga murya, kar ku fita ba izinin mu, kar ku shigo da wanda ba ma so cikin gidanmu. Duk da ya gaya mu ta ce to in Allah da za a riƙe za a kamanta. Da yake matar kirki ce. Sai babanta bai da lafiya, mijinta yana gun yaƙi tare da manzo Allah alaihi salatu wassalam. Aka zo aka ce mata baba ne ba lafiya, yana ta maganganun ƴaƴansa har ya kama sunanki, kamata ya ki je gaisa. Ce to gashi mai gidan baya nan, ya ce annabi ya ce kar mu fita sai da izini. Sai ɗaya ta ce to ke yanzu mijinki shi ya babanki? Sai ta ce a'a, annabi ne ya fi babana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan shi ya ba da umarnin, shi babana ya ba da shi mijina ba da umarnin kansa, shi ma umarnin annabi ne.
Mm.
Shi kenan suka tafi, sai babanta ya kama su ma, su ma ka san dai su ma daga su ma sai mutuwa. Aka zo aka ce to ki zo ku yi sallama, su ma yake ki gan shi. Ta ce wallahi ba zan iya fita ba, in zai warke Allah ka bashi lafiya. Ke me ke tunani? Wallahi ina so in bi magana can ta annabi ne. Mace ce ba. Ya zo ya mutu baban nata, ga waje aka to a guje, to ta so sai ki fito ya mutu. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ka yafe masa, shikenan abun ta ba za ki ta ce wallahi sai na bi magana annabi.
Gaskiya ne.
Ta jure dan mata su koyi da ita.
Mm.
Mijinta ina gun yaƙi tare da manzo Allah, sai ga Jibril ya zo. Allah ce a gaida ke yi, wannan sahabin naka ya ɗauki dokar ka ya kai wa matarsa, matar kuma ta yi aiki da maganarsa. Babanta suna da matsala da Allah, amma an yi an yi ta fita bai da lafiya, ta ce sai ta yi maganarka. Yana suma ta ce wallahi sai ta bi ka ya Rasulallah. Ya mutu ta ce ba za ta fita ba ta yi addu'a saboda abin da ka ba da umarni. Allah ce to ka gaya ma gaya mata suna da matsala da Allah, ba za a yi masa afuwa ba, amma darajar matarsa shi wannan, ita kuma darajar babanta ne. Allah ce mijin da ya kai saƙon an gafarta masa.
Na.
Ita kanta da ta yi wannan abun an bata aljanna.
Na.
Baban nata da irinsu suna saɓani da Allah, an cire saɓanin an masa rahama. To yanzu da Allah in mata yanzu da ra'ayi. La ilaha illallah. Yasa ake so a yi koyi, an gane? A yi koyi da irin wa'ancan matan. Kaga dandanan ta tarkata wasu mutane ta tunkuɗa su an sutu ta ba su aljanna. Kaga me ya janyo wannan? Bin maganar manzo Allah ce, kai tsaya ka samu aljanna. To abin da ake so kullum wa'ancan matan irin ku ne, kawai biyayya suka fi. Mace ba mace bace, namiji ba namiji ba ne.
Na.
To yanzu in matan yanzu ce wallahi ko babanta bai da lafiya, in ma ta fito ba izinin mijin suka haɗa hanya, ina zaki? Baba ne ba lafiya, baka ma sani ba.
Shikenan, shikenan. Wai ma kai laifi. Wai wannan abun ma a tsaya ma a tattauna laifi kai, bare ko ya mutu ma ka tambaye ta, wallahi ba ta kula ka ba. Gani? To idan kuma ba suna da irin waccan matsalar da Allah za a yi. Ba ai kullum so ake wallahi in aka ce sabon manzon Allah ga abin da ya faru a can. To mu ma kamata ya mu ɗabbaka wannan abu. Asibi. A ɗabbaka irin wannan abu haka ake buƙata. To yasa a nan Allah subhanahu wataala yake jan hankalin matan da za a karɓe su a musulunci. Don shi musulunci yana da tsari, yana da doka, shi sa ake samu su dokoki in sun yarda annabi ya musu mubaya'a, dan sun zo ne fa gaban manzo Allah kai mana mubaya'a akan addinin ka za mu shiga. Kuma ga mazajen can sun baro su. Allah ya ce to ba su dokoki tuko kan su karɓa addinin, ba su doka, in sun yarda sai a yi mubaya'a. Shi ne a nan Allah ya ce an gane, wato Allah ya ce kar su ƙirƙiro wani abu na ƙarya da hannunsu da ƙafafuwansu, kuma an gane kar su saɓa maka, an gane akan wannan dokokin da ka faɗa fil ma'ruf, a cikin abubuwan alkhairi da ka umarce su. An gane in sun yarda da wannan fa bai uhunna, to ya annabi Muhammad kai musu mubaya'a, wastakbir lahunna, kuma ka sa baki ka ce Allah ya musu afuwa akan badakalolin da ya fara a baya. To kaji Allah ya ce ka sa baki akan Allah ya musu afuwa. Kaga kai tsaye za su yi istighfarin? A'a, sai annabi ya sa baki a ciki. Yasa kullum ake cewa ko addu'a za ka yi kar ka yarda kai addu'a ka gama ba kai salatin annabi ba, ba kai tawassuli da annabi ba, ai addu'ar ma ina za ta. Akwai hijabi a sama sunansa Muhammadu Rasulullahi. Sai ya shige sama ta bakwai hijabin yake, shi wannan hijabin a kan saman bakwai yake. Duk girman addu'a kowa ya kai in ta je nan gun take tsayawa tak. An gane. Idan ta tsaya a nan wannan addu'ar taka ba za ta samu shiga ba har sai kai salatin manzo Allah shine wasilarka, shine tsaninka. Ana ganin wannan addu'ar da salatin annabi sai wannan salatin annabin ya karya duk wani hijabi, sai a rakeci addu'ar ka sai fadar la ilaha illallah. Sai kai addu'a, kai ta addu'a, kai ta addu'a, salaf baka sa annabi a ciki ba, kaga an samu matsala. Yasa wajibi ne in mutum zai addu'a gaskiya kar ya manta da manzo Allah. Kuma kamar inda na faɗa, wajibi ne mutum ya riƙe salatin annabi, saboda salatin annabi shine mabuɗi ta kowace hanya. Duk wani abu da zaka yi, ko me zaka fara yi, ka fara yin salatin annabi alaihi salatu wassalam. In kai wannan to Allah subhanahu wataala zai amsa addu'arka. Allah ya samu dace. Yawwa, an gane ko? Allah ya ce ka nema musu gafara wajen Allah, inna Allah gafurun, Allah mai gafara ne liman taba qabala mauti, ga wanda ya tuba kafin ya mutu. Rahimu, Allah ko mai jin kai ne in ya karɓi tuban bawansa tun a nan duniya. Dan ai a nan ake tuba, dan ka je can gun Allah wanto kan ma ka tuba. A to ba ka riga ka je ba, ka je da aikinka can kuma dukkan garaka a gun a kowanne fika kangara, dukkan garewarka in ka je ran alkiyama akwai kangararrun ga sunan sun yi ladabi, sun ma manta da kangarar duniyar da suka yi. To ka ji na'am. Amin.
يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب
Bil qubur. Kaga mu al'umma annabi Muhammadu mun yarda da kabari. Su kuwa wa'ancan ma'abota littafin su abin ma da suke cewa ai sun ce wannan kabarin da ake sa mutane sun san na farko ba za a tashi ba, an zo an daddoɗe ka ko ina. Amma su tun da ba su yarda za a tashi ba suka ce ai abin da ya kamata a yi irin mutanen Hindu, sai su haɗa wuta, su haɗa wuta ba suna kallon ɗan uwansu su ɗauke su ƙona shi akan wutar. Ka ji wani bala'i.
Kaji kai ko mai imani sai aka tsara ma yanda ma kwanciyar kabarin take da dokokin kabarin da me na kabarin da aka gaya ma shi. Abin da ya sa kwanta lafiya gashi, abin da zai hana kwanciya lafiya kan kabarin gashi.
Na.
To kai mai imani dama ka yarda da wannan, tunda ka yarda da wannan kaga magana ta kare. To shine sai Allah ana yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, kar ku jibinci wa'yansu mutane gariban lawa alaihim da Allah ya yi fushi a kansu, su wa'yannan mutanen wanda sun ɗebe ƙauna daga samun rahama Allah a ranar alkiyama, kamar inda kafirai suka yanke ƙauna ga barin afuwa ta kabari ko rahamar kabari ko kwanciyar kabari. Su dama ba ruwansu da wannan, sun san shi sa suke wani abu ɗaya kai abin nasu ne ba akwai kwakyariya. Wasu kuma sai a yi akwati mai tsada, sai a sa mutum a kawo kuɗi a zuzzuba maka, mala'ikan ya zo ya ce sai ka danko ka bashi. Gani suke nan duniya ce, gani suke kabarin duniya ne, a kabari a duniya ne ake wannan. Duk barnar da kai in ka tura kuɗi sai a ƙyale ka. Wasu a gunsu mala'ikun za a bai cin hanci, ana zuwa ga eh to ba haka ba ne, can aiki ne kawai zai ƙwace ka, aikin ka shi zai ƙwace ka a gun Allah kawai shi kenan. To yasa kullum ake so mutum wato yi abubuwa na alkhairi, wanda ba su wa'ancan kafirai ne, kai ko mai imani ne. Kuma kabarin nan da Allah ya ce a yi, tsarowa Allah ya yi ga bayinsa, ice wannan kuma shi ne rufin asirinku. Duk girman mutum, duk martaban mutum, duk darajar mutum bai kai annaba ba, ko ya kai annaba? To kabari ake musu a sa su, shi mai nema rufin asiri. Annabi ya ce waje huɗu zuwa biyar na zauna, kowa sai ya zauna. Ya ce na zauna a tsatsan mahaifiyata, mahaifina Abdullahi, na da tsatsan mahaifiyata Amina, nawa kenan?
Na.
Ya ce zan da tsatsan duniya an gaya take, nawa kenan? Akwai tsatsan ƙasa, kowa za a tsaga a saka shi, nawa kenan? Akwai tsatsan wata rana ana ce mata yawan kiyama, kowa sai ya je nan gun, kuma gashi mun gani, kuma ba gashi a uku ba, to saura na huɗu, sannan sai na biyar. Annabi ya faɗa. To kaga me za ka yi? Tanadi za ka yi, tanadi za ka yi.
Na.
Kuma annabi ya ce duk wanda ba aka yi man kabari aka saka shi a ciki, musamman irin kabarin da aka yi man, ya ce Allah ya gafarta masa. To ko yanzu yawanci na taɓa faɗa, ba a yin kabarin irin wanda manzon Allah ya wasa ba. Duk wannan kabarin da muke na kafirai ne, ba ga shi a rubuce ba?
Na.
Tsaga ce ba a saka, ko ba ka ake ba? A tsaga ka yi wata ƴar ƙarama a tsakiya, a ɗauke ka a saka, a yi ruwa idan ki abin ya huje, maciji shiga, ɓera, kunama, gafiya su ci daɗi. Haka ake yi. Amma annabi Muhammad ya ce annaban Allah kaf an sa su a cikin Lahadi. Allah ya ban Lahadi kuma al'umma ta ya ba kula da ayi ƙoƙari a yi shi.
Na.
Shi ne umarnin manzo Allah. Amma yanzu shakka ake ice shakka na kafirai ne, Lahadi kuma namu ne. An gane?
Na.
Kai ai uwas kamar iya kogunan ba ka gani a Maka in suka yi ba da tsani ake zira wani tsani ake sa a zira mutum, a lafa shi a wannan, a lafa wancan ma, a lafa wannan, sai ya cika sannan aka a rufe. Sai dai su suna wani abu, in mutum ya zagwaye sai su tarkato kashin gaba ɗaya, duk su tarkata zuwa a buhu. La ilaha illallah. A tattara mutum a zuba shi a buhu, a gai can kuma bakin teku a su ma kifaye ko a watsa musu. Amma Allah zai tattaro su ya dawo da su sababbi.
Na.
Kaji shi sa manzo Allah ce ko zakoki ne suka haɗu suka ci ka, wannan ya ci can, wannan ya ci can, wannan Allah zai tattaro ya dawo da kai yadda kake sabo bil, haka Allah zai dawo da kai. Dan kai mai imani ka daɗa sallama Allah ka nema gwaninta. An gane? To haka ake yi, sa ake so a yi Lahadi. Iya nan ƙugu shine uwas zurfinta, iya nan gwiwa ita ce ya da ake cewa ta tsakiyar nan wacce ake fitarwa. Iya nan sai a yi Lahadi, shine daga alƙibla a fafake a fafake, in an ɗauko ka sai a tura ka, sai a jera itatuwa, sai a yaɓe ka kana jikin garin, sai ka shekara 40 ba abin da kai.
Na.
Mu yanzu ƙofa wallahi sai ka je makabarta ma Wallahi ka matsa da ganin wayannan kaburkan da suka wuce duk macizai ne a ciki. To shi yasa sai a yi ta annoba cutuka. Annabi ya ce in ana irin wannan cutuka ne za su ta zama a duniya a rasa kansu, sai an je an gyara. To kuma gyaran ya za a yi shi? Ai ma biya ne mai haka zai ce nawa za a baka, wanda za su kai gara a ce da Allah a taimaka a biya masu abun nan dan a samu dacewa. Me ko ai abun da an yi ana yi shekara ɗaya in aka yi ruwa ka je kai kallo, in ba mutum ne yake kula da wanda aka yi man ba, ma'ana kana da uwa an kai ta kana kula, uba an kai shi kana kula, matar ka ɗanka kana kula, in ba haka ba ai da duk ba muna zuwa ma muna ganin guguje take wata kabartar ma in babba ce in ka je ka tarar daga baya sai ka sha mamaki.
Na.
Akwai makabartar da na je na tar da wani maciji, Allah ya yi gammo ya naɗa haka, wani ɗan damfara shi kuma zai je ya ajiye kwano a gurin, maciji ne ba gashi ya yake cewa wali yana ciki, Allah ya taimake ka, wali yana ciki. Wallahi malam da ido na ni na gani wannan idon na.
Na.
Na ce kai yanzu wali ne a cikin nan? Ya ce ina ciki, wannan maciji ba ai gadin sa yake. Bala'i bala'i ne ai.
Gaskiya ne.
Hawa malam, ba haka ake ba. Ai akwai abin da zaka faɗe shi hankali ya yarda da shi, a kowane hankalin ba zai yarda da shi ba. Duk inda ka ga maciji bala'i ne a wajen, musamman a ce ya shiga wata makabarta, ai bala'i ne. Kaga maciji ba bala'i ba, to ban ji maka mafarki ka ga maciji fari tas kal, to za ka samu kuɗi.
Na.
In ka ga baki wuli miƙiya ne. In ka ga jaja jaja, in ka samu kuɗin ba za su zauna ba. Duk malaman ta'abir waya sun faɗi wannan magana.
Na'am.
To kaga shi ma wannan ai mafarki ne ko yawwa. Allah ya ce to an gane ko, kar ku jibinci waɗanda mutanen da Allah ya yi fushi a gare su, wanda suka ɗebe ƙauna gaban rahama Allah a ranar alkiyama. An gane kamar inda kafirai suka yanke ƙauna gaban rahama kabari, su sun ce kabari ba wata rahama a ciki.
Na.
Kai ko mumini ka san nan ne farkon rahamarka, a nan za a fara nuna ma gidanka na aljanna. Ka yarda da wannan. Allah ya sa mu dace. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز
Azizul Hakim. To Allah ya tsarkake kansa da kansa. Wannan sura ta sauka ne a Madina.
Na.
Ayoyinta 14, tana da kalma 221, tana da harafi 926. Wa bi isnadihi an Ibn Abbas fi qawlihi ta'ala sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Duk abin da yake duniya ko me shi, jamidi aw mayyiti, daskararre kurma ko mai motsi, an gane, sabbaha lillahi, yana tsarkake sunan Ubangiji.
Na.
An gane, abin da yake sammai guda bakwai da saman saman bakwai kaf, Allah ce suna tasbih suna tsarkake ni. Wa huwal azizul Hakim. Allah mabuwayi ne mai iya azaba, da ya kirkiro abu guda uku, ya ce na kirkiro mutuwa, na kirkiro kabari, na kirkiro hisabi. Kaga wannan guda uku, kowa mai imani yana tsoron Allah akan wannan. An gane, tunda ai gashi muna kallo, duk girman ka duk martabarka, da ka mutu, kana mutuwa sai ya ce a tafi daji, za a kai ka daji. Cikin gari an barka da su gaba ɗaya, kuma duk alaƙarka da abokanka, iyayenka, matanka, 'ya'yanka, duk ta yanke alaƙas.
Na.
So ya yanke a nan, ba su isa su ce ka a kai ka ba. Wankan ka za a yi, wani ma matsoraci ne, ka mutu da a ce wane da Allah a je a kwana saboda zan ce wallahi ciki na ciwo yake. To ba zai iya shiga nan ko a kwana da shi ba, amma da kullum kuna tare, amma ran da aka ce ba ran sai kirkiro wata cuta kawai sai jona kansa. Haka ake yi ba. Sai mai ƙoƙari matarsa ita za ta yi, ko ɗansa wannan yake mai juriya ya zauna gashi gagawas, a zo a wanke shi. In an wanke shi A sa man likafaninsa, a ɗauko katako itace a ɗora shi a kai.
Na'am.
A kawo turare saboda in mutum ya mutu ƙarni yake. Shi yasa dalilin da yasa aka ce a ɗau turare a feffesa ma duk a hammatarsa nan da nan, a fesa ma saman wuyansa, a fesa ma a matse matsinsa, a fesa a jikin likafanin, a jikin likafanin. Dan ku da kuke ɗauka ku rinka jin ƙarnin yana taso kamar ƙarnin kifi, haka mutum yake in ya mutu. To ba dole mutum ya kansa ya sa shi za aka ce a wanke shi so uku so biyar in akwai ruwa da magarya.
Na'am.
Yanzu ya ce sabulu in an ma wancan wankin wankan na abun nan sai a ma wanka na tsafta, saboda wani na kashi yana fitsari da fara ta fito ma duk jikinsa ba kyau. Haka fa ake sai wannan Allah ya kiyaye shi. Sannan a zo a ɗauki mutum a tafi a kai shi, ana kai ka za a sa ka a ciki, a zo a bumbunne a to wani ma za a yi ma addu'a ba ya so. To dan da nan ana kai ka sai a ce ai ba sai ma addu'a ba, ya mutu da iya wanda ya aikata ba haka ba ne.
Na'am.
Ana son addu'a, mamaci in ya mutu wallahi ba abin da yake buƙata sai addu'a.
Gaskiya.
In an kai makabarta yana da kyau ka tsaya a yi addu'a. In kana nufin ka ce wannan kamar annabi ba annabi ne bai ba, ga babun jana'izar da muna kallo.
Gaskiya.
To ai mun gani babun jana'iza na Buhari, akwai na Muslim, akwai na Turmuzi, akwai duk littattafan nan da ma wa'annan na ƙasa-ƙasa su Bulugul Maram su waɗa ma duk ga su nan. Ka je ka ɗauki babun jana'iza, babun da manzon Allah yake addu'a. In an kai ma sa ke cewa ku tsaya kowa yi wa ɗan uwansa addu'a ga shi nan.
Gaskiya.
Wai abin da ba a so wai a ce a yi ta gaba ɗaya, to tsaya kai ta kan kai ɗaya.
Gaskiya.
Ta gaba ɗaya ce abin da yasa takan shafi kowa. In an ce a karanta li'ilafi ko a karanta Fatiha, ladan harfan Allah ka bashi. A karanta qul huwallahu, Allah ladan harfan Allah ka bashi. Haka ne ko ba haka ba ne?
Na'am.
Ai ba sa aka ce shi aka yi wa karatun ba, a'a, ladan harfan duk wanda ya karanta harafi ɗaya ladan 10 ne. Annabi ce ba zan ce alif lam mim harfin ba, walakin alifun harfun, lamun harfun, mimun harfun. In ka ce alif lam mim kana da lada 30. To ka duba qul huwallahu harfi nawa ne da ita, sai ka karanta ka ce Allah ladan harfan Allah na bai wa hadiya, dan a sassauta ma in ma azaba ce a cire masa. Kaga a ce ba a san addu'a, kuma annabi ma sai ya ce idza mata al-insan in ba amalu illa min thalathin. In mutum ya mutu komai nasa a duniya ya kare sai abu guda uku, sai ce sadaqatun jariya.
Eh.
Kai sadaka wacce ladanta yake gudana, ka gina masallaci ko kai famfo ko kai duk da makamantan irin wa'annan, ladan za a baka ladan.
Na'am.
Sannan ka bar ɗa mutumin kirki, duk sadda in zauna gaban Allah sai ma addu'a. Addu'a ta shiga ko bata shiga ba? To in ka ce kan na je ne a can, to ya zan yi? Kuma wannan hadisin ka san shi, na san shi, kowa ma ya san shi. Kaga ba wani tsaya ai ɓoye ɓoye. Haka ne ko ba haka ba ne?
Na'am.
Na uku mai manzo Allah ce wannan isan Qur'ani ya sanar ko isan ilimi ya sanar aka yi aiki da shi, duk sanda aka yi aiki za a ba shi lada. Wannan abu uku baya karewa ga mutum. Da Allah dan annabi ba dole an yi rasuwa aka yi kabari a zuwa addu'a ba.
Gaskiya.
Kuma mun gani a rubuce akwai mutumin da irin wannan kyama ike wa addu'a, kyama ike wa addu'a irin wannan kyama an gane yayi. To sai ya zama idan aka yi rasuwa in an yi za addu'a sai ce addu'ar ba za ta yi ma amfani ba. Sai nan kwatsam sai ya mutu. Da ya mutu kaga shi yana kyamatar addu'ar, ɗan cikinsa sai ya mafarki baban nan nasa wancan wanda yake kyamar addu'a, sai gan shi yana rarrafe haka a kabarinsa, wai ga kabarin ya buɗe, babansa ina rarrafe.
Na'am.
Sai ga duk inda baban zai taka sai ya zama kurji wajen, duk miyaku suka fito ma a jiki. Sai ce baba ya haka? Sai ce ba ku yi mun addu'a. Sai ce "Ah, baba ai kake cewa kai addu'a." Yace yanzu a yi. Sai da ta isa da shi ta gama riƙa ka kuma sannan yake so a yi.
Eh.
Ka je kai mun addu'a. Sai yaron ya farka.
Na'am.
Sai tara yan uwansa ya ce wallahi na ga baba kaza kaza da sauransu. Ka ce to shikenan, tunda ya ce ai masa, ai mu dama saboda ya ce ka ai mashi za mu ka ƙyale shi tun yana da rai, amma tunda ya ce ai a zo ai, sai aka rarraba kulhuwan lahu.
Gaskiya.
Ci kai nawa za ka yi? Ce 30 a te kaɗan. Baba ne ba. Sai ɗan ce da ba ya ce ka ai ba, zai ce duk ku ajiye wannan. Wannan fatawar nasihar da ya baya an gano kuskure ce. Ai akwai kuskure da mutum zai bayar ina da rai, sai a gano wannan baraka ce. Saboda haka duk wansu ya ce dubu dubu za ku yi.
Na.
Mu shida ne, mata a ce musu kuma su yi 500 500. Ba sai yau ba, kowa ya ƙirga. Aka zo ana har haɗawa, sai ɗaya daga cikin su ya mafarki.
Na.
Sai ga baban nasu duk jikinsa ƙurarraji, sai ga wannan ƙurjin ya fita, sai a shafa gun, wannan ƙurjin ya fita, sai a shafe, sai ga wasu duk sun so ba ana ba a shafe su ba. Sai ce baba jikinka ya fara kyau, ya ce eh. To ya nan zai ya ce ai ba ku ƙara samun abin da ake ba, da an ƙara samun masu fita.
Na.
To da Allah kai ba za ka yi wannan tunanin ba. Kaga wannan ba ƴaƴan cikinsa ne suka ga abun, kuma da ya ce ni wanda ya mun addu'a wacce ne ta ishe ni, to ba ta ishe shi ba.
Gaskiya.
Ai ita addu'a rahama ce. Allah ka samu dace. Yau.